Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙullalliya kashi na 28. Kamsul, dole gobe za ki tafi Indiya, don Allah ki kula ki kwantar da hankalinki please. Kallon Hajja Mama Kamsul ta yi tare da cewa Allah ya kai mu, amma Hajja Mama ba zan iya barin ƙasar nan ba har sai na haɗu da Haris. What? Ba za ki iya tafiya ba sai kin haɗu da Haris? To wai shi Haris ɗin nan waye ne tun jiya kike ce min ba za ki iya tafiya ba sai kin gan shi? Hajjana Mama, na san bai san halin da na shiga ba, kuma zai ta nema layina bai samu ba. Hankalina ba zai kwanta ba, ni gaskiya ki je ki ɗauko min wayata a can gidan namu. Na samu na yi magana da shi, saurayina ne. Bakinta Hajja Mama ta taɓe tare da cewa za dai ki ji da shi, zan kira Nashiwani ya je ya ɗauko miki. Ki tashi ki shiga kicin, ki haɗo min black tea. Miƙewa ta yi ba tare da ta yi magana ba, tana tura baki ta shiga kicin ɗin. Hajja Mama Nashiwan ta kira ta ce don Allah ya biya ya amso wa Kamsul wayarta a gidansu. Dama kuma har ya yi shirinsa zai zo gidan Hajja Mama. Domin kuwa yau ya yi niyyar furtawa Kamsul yana son ta kafin ta tafi Indiya. Da wannan tunanin ne ya bi wajen anti ya amso wayar Kamsul kafin ya biyo gidan Hajja Mama. Ya same ta ita ɗaya a falo, babu Hajja Mama. Zama ya kafin Kamsul ta dube shi ta ce, "Nashiwan, sannu da zuwa, Allah dai ya sa baka mance da saƙona ba." Murmushi Nashiwan ya ce, "Na yi sana manta saƙonki, ga wayarki." Ya yi maganar yana miƙa mata wayar. Amsa tai tana dariya ta ce, "Na gode Nashiwan, yau na ganka nema cikin farin ciki. Anya kuwa ba samuwa kai ba?" Dariya Nashiwan ya yi tare da cewa, "Ban yi samuwar ba, amma ina ga yanzu zan yi." To fa, mu ma Allah ya ba ku to mu samu, idan an samo a tsakura mana. Dariya Nashiwan ya yi tare da gyara zamansa kafin ya dubi Kamsul cikin nutsuwa ya ce, "Kamsul, akwai magana mai muhimmanci da nake son na yi da ke. Na jima da ɓoye wannan sirrin cikin zuciyata, amma zuwa yanzu ina son yanzu ya kamata ki sani." Ok, to ina sauraron ka, Allah ya sa na ji alkhairi. Alkhairi ne Kamsul. Kamsul, na jima ina ɓoye soyayyarki a cikin zuciyata. Ina son ki Kamsul. Ba zan ɓoye miki ba, soyayyar da nake miki ba ta da makamanci. Allah ya sa kina so na kamar yadda nake son ki, ko ma fiye da haka. Tunda ya fara magana Kamsul ta yi fasta tana kallon shi, wani irin nauyi kanta ya mata. Tana tuno maganar Jawad da Huda a cikin zuciyarta. Na cewa Nashiwan fa son ta yake. Ƙasa-ƙasa amsa ta yi tsabar mamaki, kasa ba shi amsa ta yi. Kin shiru Kamsul, baki ce komai ba. Numfashi ta saki tare da cewa, Nashiwan, na rasa abin da zan faɗa maka. Shi yasa ka ga na yi shiru. Tabbas ka kai a soka, kuma kai mutumin kirki ne. Murmushi Nashiwan ya saki tare da jin daɗi domin wannan maganar ta masa, ya tabbatar masa da cewa tana son shi. Muryar ta ya ji ta ci gaba da cewa, sai dai ni zuciyata babu ruwanta da cancanta, ta fi muradin samun abin da take da su. Da a ce ana tursasa zuciya ta so abin da ba ta muradi, da tabbas na tursasa zuciyata ta so ka, sai dai kash, ba a yi wa zuciya haka. Ka yi haƙuri Nashiwan, zuciyata ba kai take so ba. Ba zan ɓoye maka ba, ba zan ɓoye maka ba na yaudare ka. Zuciyata Haris take so, shi ne nake da muradin na yi rayuwa da shi. Ka yi haƙuri Nashiwan. Wani irin sarawa ya ji kansa ya yi masa, zuciyarsa ta tsinke da ƙarfi cikin jin zafin a zuciyarsa ya ce, "What? Kamsul, ba ki sona? Me yasa? Menene aibuna? Da me shi Haris ɗin ya fi ni? Kin san irin girman soyayyar da nake miki kuwa? Ba zan iya rayuwa babu ke ba Kamsul. Ki tausaya wa zuciyata. Soyayyarki kawai zuciyata ta sani. Zuciyata ta yi shekara da shekaru tana renon soyayyarki. Ba zan iya saka wata ‘ya mace a zuciyata ba bayan ki. Yanda kake ji a zuciyarka Nashiwan, ni ma haka nake ji. Don haka ka yi haƙuri kawai, ba zan so ka ba Nashiwan. Ta yi maganar ne tare da tashi ta bar wajen. Dafe kansa Nashiwan ya yi, zuciyarsa na masa zafi, da ƙyar ya miƙe ya bar wajen. Kamsul bedroom ɗinta ta shiga ta zauna tana tsaki.
Lambar Haris ta danna kira. Haris da ke zaune shi da kaka suna maganar tafiyar da za su yi jibi, ya ji ringing ɗin wayarsa. Dubawa ya ga wace ce. Kansa ya dafe domin kuwa ɗimuwar rashin Kamila ya sa kwata-kwata har ya manta da ita a rayuwarsa. Hannu ya sa ya ɗaga kiran tare da cewa, "Hello my friend, I'm sorry, na manta da ke ko?" Wani irin ras zuciyar Kamsul ya yi, wato ma ya manta da ita yake nufi? Ka ma manta da ni kenan Haris, duk tsawon kwanakin nan da ka ji ni shiru, kana nufin baka nemi namba ta ba? Murmushi Haris ya tare da cewa, "Sorry, na neme ki so biyu ban same ki ba. So har gidanku na zo, security ya ce ba nan, kin yi tafiya. So daga nan kuma ban kuma neman ki ba gaskiya. Asali ma gaskiya mantawa ma ne da ki sai yanzu da na ga kiran wayarki." Ok, tabbacin baka damu da ni ba kenan. Gashi ni kuma koyaushe tunaninka nake. Ashe kai ka manta da ni a rayuwarka. To menene fushin? Laifi ne? Laifi ne na san na yi shi, kawai a yafe mun. Tukunna ma wai ina kika je ne haka kika kashe wayoyinki? Gidan gyaran hali, ta faɗa. Gidan gyaran hali? Ban gane ba. Eh, gidan gyaran hali, prison nake nufi. What? Me zai kai ki prison ne kuma? Labari ne mai tsawo wanda ba zai yiwu a waya ba. Zan tafi Indiya gobe. Idan babu damuwa ina son mu haɗu kafin na tafi. Ban da lokaci yau, amma insha Allah jibi ni ma zan shigo Indiya. Zan yi ƙoƙari mu haɗu. Wani estate za ki cikin Indiya? Ta ce New Delhi zan je. Ok, faɗuwa ta zo daidai ta zama. Ni ma nan zan shigo. Zan kawo mara lafiya. In ya so ko ban samu zuwa ba, na kwatanta miki asibitin, sai ki zo kya gaishe da mara lafiyan. Ki samu lada ke ma. Ya maganar ne yana murmushi. Ta ce okay, shikenan, sai mun haɗu. Ta yi maganar tana katse kiran. Wayar tana katsewa kiran Kamal ya shigo, ɗagawa ya tare da cewa, "Kamal, ya aka yi?" Daga can Kamal ya ce, "Barista, wani labari na ji wai an samu Kamila, kuma ban ji ka sanar da ni ba. Shi yasa na kasa yarda. Menene gaskiyar labarin?" Kamal, gaskiya ne an sami Kamila ɗazun nan, wani bawan Allah ya kata. Ina son na je ofis ne an jima sai mu yi magana. Ba dan ba wai rufe case ɗin za mu yi ba. Kawai dan an same ta, dole za mu ci gaba da bibiyar lamarin har mu gano masu neman rayuwarta. Ok, to shikenan, amma barista, ya maganar case ɗinmu da su barista Ahmad suka amsa? Kamal, ai na faɗa maka muddin ina numfashi Ahmad ba zai gudanar da wannan shari'ar ba. Idan kuwa har ya gudanar, to ka sani ni ne wanda zan kare yarinyar. Na yi alfahari. Ahmad ba zai iya ja da ni ba. Sannan kuma wannan ita ce shari'arsa ta ƙarshe da zai sake gudanarwa. Domin kuwa sai na tona masa asiri, na ɓata dukkan record ɗinsa, sai na sanya an mishi signing ɗin da ba zai kuma sake shiga wata shari'ar ba yana zalunci. Numfashi barista Kamal ya saki kafin ya ce, To ni barista, abin da yake ɗaga min hankali yadda suke sako Ummi a cikin wannan lamarin, suke kirarin ka fara gyara ta tukunna kafin su, shine yake sa ka shine wannan shine yake saka jikina ya sanyi. Wannan gaskiya suke faɗa. Sweetheart tana da buƙatar gyara, sai dai uwa ce, babu yadda na iya da ita. Ina iya ƙoƙari na domin ganin Sweetheart ta sauya, kuma insha Allah ina hango nasara. To shikenan, babu damuwa, sai ka shigo ɗin. Ok, ya maganar yana katse kiran. Shiru ya yi tare da sakin numfashi, muryar kaka ya ji. Harisu, idan har matsalar uwarka Talatu ne zai dame ka, to tabbas za ka sa wa zuciyarka cuta, domin kuwa da halin Talatu mai canjuwa ne, da tuni ta jima da sauyawa tun kafin ku yi wayo, saboda yawan nasiha da nake mata, sai dai gashi har ta kawo tsufa babu abin da ya sauya, sai dai mu mata addu'a. Allah shi ne wanda zai sauya ta. Haka ne kaka, Allah ya sauya ta. Ki zauna cikin shiri, insha Allah jirgin 10 za mu biye jibi. Ki faɗa wa Farida ma. Idan Kamila ta tashi, don Allah kaka ta sha maganinta, ni zan je ofis. To shikenan Harisu, Allah ya tsare hanya, a da lafiya. Da amin ya amsa yana tashi ya shiga bedroom ɗin Ummi. Tana zaune ta tasa hoto a gaba, sai hawaye da ke zuba a cikin idanuwanta. Ko bai ƙarasa ba ya san hoton ɗan uwansa Nashwan take kallo. Shi ne kawai abin da ke sa idanuwanta su zubar da hawaye. Hannu ya sa ya zare hoton tare da zama gefen ta ya ce, Sweetheart, ban san yaushe za ki daina yi wa hoton nan kuka ba. Zuwa yanzu ya ci a ce Kin haƙura kin dangana da lamarin nan. Tunda har yanzu wannan lokacin ba a samu ɗan da ya ɓata tun shekaru kusan 27 ba. Bana jin cewa za a same shi. Dan Allah sweetheart, ki haƙuri ki cire shi daga ranki. Kar ka ƙarasa Haris, ji nake tamkar kana soka min wuƙa ne a ƙirjina. Idan kana furta cewa ba zan kuma saka yaro na a idanuna ba, ni fa uwa ce. Ta yaya zan fitar da rai akan cewa ba zan same shi ba? A jikina ina jin yaro na zai dawo. Ban ce ba zai dawo ba sweetheart, amma ki duba ki ga tsawon shekarun da aka ɗiba babu labarin ko wanda ya tsince shi. Sai dai idan har da rabon sake haɗuwa za a haɗu. Amma sweetheart, ta wace alamar za ki iya gane Barau yanzu fa idan yana raye kamata yake? Kama hannun Haris Ummi ta yi tare da jan hannun rigarsa ta dantse, wani tambari ne baƙiƙirin mai alamar tauraro ya bayyana cewa Ummi ta yi. Shi ma yana da shi, duka haka ana haife ku da wannan tambarin. Da Ubangiji ne ya halitta muku shi. Hatta Farida ita ma tana da shi, da shi na haife ta. Mahaifinku shi ma yana da shi, tambarin gidanku ne, shi ne shaidata. Shiru Nashwan ya kafin ya miƙe ya ce, "Sorry sweetheart, na fahimce ki, kuma insha Allah za mu same shi. Ki yi haƙuri, duk abin da ya farko yana da ƙarshensa." Shikenan Haris, Allah ya nuna min ƙarshensa. Amin sweetheart, zan je ofis. To Allah ya tsare. Da amin ya amsa kafin ya fita. Ladiyo tana zaune a ƙofar ɗakinta kamar aljana ta ga Kamila ta zo. A firgice ta miƙe tana cewa, "Kamila, wai ke ce?" Ta yi maganar cikin zaro idanuwanta. Murmushi Kamila ta yi tare da kamo hannun Ladiyo ta ɗaga mata kai alamun E tare da rungume ta tana murnar ƙaninta. Sakare Ladiyo ta yi cike da tsoro ta ce, "Kamila, a ranar da abin ya faru ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba. Sai nake ganin kamar duk laifina ne da na ɗauke ki muka fita. Ki yafe min dan Allah." Sakinta Kamila ta yi tare da mata alamun baki da laifi da hannu jan hannun Ladiyo ta yi suka shige cikin ɗaki. Zama ta gefen katifar Ladiyo cike da murnar sake haɗuwa da Ladiyo domin kuwa har cikin zuciyarta take jin daɗin zama da ita. Washe gari da ya kama ranar Alhamis, misalin ƙarfe 11:30 na safe, jirgin su Kamsul ya ɗaga zuwa Indiya. Cike da mamakin Nashwan ta tafi, ko ya zo ya mata bankwana, wato shi ya ɗauki maganar jiya da suka yi da zafi, da wannan tunanin a zuciyarta ta tafi. Hajji Mama numfashi ta sauke tare da ɗaukar waya ta kira Abi Umar, ringin ɗaya ɗauka ta ce, "Umar, wai ya muke ciki ne kam? Ni fa a wannan karan dole sai na kwato wannan kujerar sanato ɗin. Gara ka san abin da za ka yi, don kai ne ka min wannan alƙawarin, kuma na ga kamar yanzu ka fara sanyi da lamarinta." Daga can Abi Umar ya ce, "Dole na yi sanyi Hajji Mama, domin kuwa na yi iya ƙoƙarina amma ta gagara samuwa. Sanin kanki ne wannan, don haka shawara zan baki, idan wannan karin baki samu wannan kujerar ba, to ki haƙura da ita, domin kuwa ta fi ƙarfinki." What? Na haƙura da ita fa ka ce? Lallai Umar baka da hankali. To bari ka ji, wallahi dole ne ka san yacce za ka yi na samu wannan kujerar. Ai ka san hanyar makirci kala-kala, idan ba haka ba kuma wallahi zan tona asiri. What? Ni ne bani da hankali Hajja Mama? To bari ki ji, idan ma kika tona asirin ba ni kaɗai za ki tona ba, har da kanki kika tonawa, kar ki fasa dan Allah. Ya ja tsaki. Ya maganar ne yana katse kiran tare da jan dogon tsaki. Kan bala'i, wato ni Umar zai kashe waya, ai kuwa za ka ga tijara iya ganin idanunka. Ta yi maganar ne cikin ɓacin rai tana tsaki. Dadi kuwa anti ce ta same shi cikin ɓacin rai ta tsaya a kan shi ta ce, "Ashe Alhaji bani da mutuncin da za a sanar da ni tafiyar Kamila Indiya, daga kai har ita sai dai na ji a duniya, ba min adalci ba. Ni ya na ɗauki Kamsul ba 'yar kishiya ba." Murmushi ya ja da ke zaune kusa da Dadi ta a kamfan ɗin gidan tare da cewa, "To kuma da kika tsaya ƙerere a kanmu, hukunta mu za ki yi kenan, to hukunta mu uwarmu. Wai ma Salma, na sha faɗa miki cewa lamarinki yana bani mamaki. Wani sa'in zuciyata san ba ta yarda da ke. Shi kansa Bashar ɗin Kamsul ta ɗauke shi da mutunci ne, bare har ya ji daɗin sanar da ke. Tun kwanciyar Bashar a asibiti nake hango rashin gaskiya ƙarara da idanunki. To ki mayar da hankalinki, ki daina yi wa mijinki magana a tsaye tamkar uwarsa ko ‘yarsa. Yau na ga shegantaka." Tunda ta fara maganar zuciya anti ya tsinke cikin sanyin murya ta ce, "Hajji, wace irin magana kike?
Rashin gaskiya tare da ni? Haba Hajja, rashin gaskiya me zan yi? Kamar kina zargina da wani abu. Ƙwarai kuwa ina zargin ki, domin kuwa abubuwan ki da yawa suna nuna alamun zargi a gare ki. Ni fa ba yarinya ba ce. Na haifi uwarki ma bare ki. Ki shiga taitayinki. Dadi ne ya ce, Hajja, me ya kawo zargi kuma? Please Hajja, ki daina irin wannan maganar. Juyawa anti ta yi ta bar wajen cikin fushi, idanunta na cikowa da hawaye. Hajja cewa ta yi, Bashar, ka san dai ba mai shiga harkar surukaina ba ne ko? Har muka gama zama da Ambi, ka taɓa jin na yi da ita? Ko ita wannan matar taka? Duk ya ce aka yi munafuka ce, kuma wallahi sai na gano tsoron da take ajiyewa a cikin ranta. Amma Hajja, rufe min baki, sha sha sha, mace ta shanye ka za ka zo ka min shashancin banza, kana ƙoƙarin kare ta, ni tashi ka bani waje. Tashi Daɗi ya ba tare da ya kuma cewa Hajja komai ba, ya nufi wajen anti. Tana zaune a falo ta fashe da kuka, sai kuka take. Dadi ya shigo gefenta ya zauna cikin taushin murya ya ce, bai kamata maganar Hajja ta sa ki kuka ba. Saboda shekaru sun ja, dole ne sai ana haƙuri da ita. Da ita za ta dinga abubuwa na shirme. Please ki daina kukan nan. Kukanki yana ɓata min rai. Ɗago kanta anti ta yi tare da share hawayenta ta ce, dole ne na yi kuka, domin kuwa Hajja ta tsane ni, ba ta so na. Ban san me na mata ba, ko tana zargi na ne ni nake haɗa ka faɗa da Kamsul ne, ban sani ba. Salma, na faɗa miki Hajja gigin tsufa ne kawai yake damunta. Duk wanda bai miki albarka akan yadda kika riƙe su Kamsul ba, ba zai ce miki Allah wadarai ba. Ki haƙuri ki daina damuwa da lamarin Hajja. Shikenan Alhaji, bari na je na duba Hamida. Yau tun safe bata fito ba, ko breakfast ma bata yi ba. Subhanallah, lafiya kuwa? Eh to ban sani ba, yanzu dai zan je na duba. Ta yi maganar ne tana tashi ta haura bedroom ɗinta. Tana zaune tsakiyar gado, sai kuka take zabgawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamida, kuka me ke yi ne haka? Majina ta ja cikin kuka ta ce, ji nake kamar na kashe kaina na huta. Na rasa ya zan yi da son Nashwan. Ina son shi sosai. Na faɗa masa shi kuma ya kasa fahimta. Kin ce na kwantar da hankalina za ki karkato da hankalin shi zuwa gare ni. Har yanzu kin kasa yin komai, kin min alkawarin ba za ki bari na yi kuka ba. Duk abin da nake buƙata za ki bani. Komai wahalarsa da tsadarsa. Gashi yanzu kin kasa bani soyayyar mutum ɗaya. Numfashi anti ta saki tare da cewa, Hamida, kina ganin yadda abubuwa suka caɓe min. Kina kallon tashin hankalin da nake ciki na Hajja da Kamila. Domin kuwa binciken Hajja take yi a kaina, hankalina baya kwance. Ta ya zan iya dawowa kan matsalar ki da Nashwan? Hamida, ki tausaya min, shawara ɗaya zan baki. Ki samu Nashwan ki sanar da shi soyayyarki, mu ji me zai ce kafin mu san mataki na gaba. Tsoro nake ji anti, ba zan iya cewa namiji ina son shi ba. Na gwammace soyayyar shi ta kashe ni da na iya ce masa ina son shi. Ba zan iya ba. Ba za ki iya ba, wato ni ce mara kunya, ni zan ce masa kina son sa koko na je na fara shiga boka a kansa. To ban iya tsubbu ba, duk tsiyata ban san hanyar gidan boka ba, sai dai makirci. Amma ban da kaucewa hanyar Ubangiji, ko Alhaji Bashir da kika ga ina musguna masa. Mutsu, taɓa ni suka yi, da ba don haka ba, babu ruwana da kowa, sai rayuwarsu ni ma na yi tawa. Tunda ba za ki iya sanar da shi ba ke ga mai kunya, ai shi kenan, soyayya dama ba ta dame ki ba. Anti ce ta yi maganar tana tashi, ta fice, kuka Hamida ta kuma fashewa da shi cikin baƙin ciki. Wayarta ta ɗauka ta danna wani Nashwan kira, cikin rashin sa'a aka ce switch off. Idanunta ta rintse tare da rungume fulo, hawaye na kuma zubowa a idanunta. Har ga Allah ba za ta iya cewa Nashwan tana son shi ba. Tsaki ta ja tare da murginawa gefe. Shi kuwa Nashwan tun jiya da daddare da ya shiga bedroom ɗinsa ya kashe wayoyinsa tare da rufe kansa a ɗaki. Damuwa da ɗimuwa gami da tsoron rasa Kamsul shine abin da yake damunsa. Ya rasa me yake masa daɗi a ran shi, idanunsa ya rintse cike da matsanancin damuwa, wani irin ɗaci yake ji a cikin zuciyarsa. Menene aibuna da me na gaza? Da har Kamsul za ta fifita soyayyar wani fiye da tawa. Duk shekarun da na jima ina killace soyayyarta, ashe ƙasa za ta watsa min idanuna. Me yasa Kamsul za ta min mugun butulci? Ba zan iya soyayya da wata ‘ya mace ba, bacin ki. Ki agaza wa zuciyata Kamsul. Ya yi maganar zucin ne cikin wani irin yanayi, knocking ɗin ƙofar sa ya ji An yi ya san Momi ce. Haka ne ya sa ya tashi ya buɗe. Shigowa Momi ta tare da cewa, "Nashwan, wai me ya same ka ne tun safe? Kana rufe a cikin ɗaki. Lafiya ko breakfast ba baka fito ba, me yake faruwa?" "No Momi, babu komai, na sha baƙin tea. Momi, bana jin yunwa, shi yasa ban fito ba, kuma ba ni da ofis yau." "Amma Nashwan, sai na ga kamar fuskar ka tana cikin damuwa, yanayinka duk ya sauya, ta idanunka sun faɗa. Ka faɗa min me ke faruwa, ni fa mahaifiyarka ce. Dole idan kana cikin damuwa ka fahimtar da ni." "Momi, ba komai fa, kawai ina ga yanayin yau ɗin ne ya zo da haka, amma babu komai." "Shikenan, da alama ba ka son na san damuwarka, don haka zan maka addu'a. Ko ma me Allah ya yaye maka shi. Ka fito mu je ka yi breakfast." "Ok to Momi," dai maganar yana biyo bayanta. Haris tun da ya isa ofis suke tattaunawa da Kamal game da case ɗin Barista Ahmad, duk da zai tafi Indiya, sai dole sati ɗaya zai iya dawo saboda shari'ar, idan ya so ya bar kaka da Farida su zauna tare da Kamila kafin ya kammala ya koma, idan kuma an sallame su shi kenan. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.